Nufar bed da ita. Sam ta kasa motsawa, ji take gabanta na faɗuwa a kowanne sakan. Jin ya kwantar da ita yasa ta yin shiru kawai, sai hawaye suka fara gangara mata. Rufa musu bargo yayi yana jawo ta jikin shi. Kusan minti 5 suna a haka yana jin shashshekar kukanta. "Fulɓa, please kar ki wahalar da ni ki." Sai kuma yayi shiru yana jin wani iri a zuciyar shi, baya tsammanin zai iya rabuwa da Fulɓa su kwana babu abin da ya shiga tsakanin su. Haka kurum yana jin sha'awanta. To tun daga yau ta zama mallakin shi. Tsagaitawa ta yi cikin zazzaƙar muryarta da ta yi sanyi ta ce, "Muhammad, menene, me kake so? Kar ka damu, Fulɓa taka ce. Ka yi komai kake buƙata da ita. Zan jure." Rungume ta ya ƙara ji tsam yana sauke wani irin nannauyar ajiyar zuciya. "Da gaske Fulɓa in yi?" Ya yi magana jikin shi har rawa yake. "To me Fulɓa, ai taka ce." Ta yi magana cikin dakiya duk da ta lura Muhammad a hannu yake kuma za ta gurzu a hannun shi. A hankali ya fara raba ta da kayan jikinta yana shafa ko'ina na jikinta babu kunya, shi kawai ji yake ita yake buƙata. Bin jikinta yake da kissing tun daga ƙafarta har zuwa ƙirjinta da kayan alatun da suke a buɗe, don tuni yayi ƙasa da rigar barcinta. Kissing ɗinsu yake yana shafa dukkan jikinta da ɗaya hannun nashi. Tun a wannan yanayi ya fara rikicewa, babu abin da yake faɗa mata sai kalmar so. Ita kuwa bata yi yunƙurin hana shi ba duk da jikinta rawa yake na tsoro. Jin hannun shi tayi yana lalubar ƙasanta yana saka yatsarsa ɗaya don ya ji nisan da tudun shi. Wani irin zabura ta yi tuno da Muhammad ne fa yake mata duka wannan abubuwan. Ji ta ita sam ba za ta iya jura ba. Miƙewa ta yi ta ƙoƙarin yi, kawai sai ta ji ya kwantar da ita yana sakar mata gaba ɗaya nauyinsa, wanda ya sa ta sakin nishin wahala. "Muhammad, ka ɗaga ni, wallahi ba zan iya ba." Ta yi magana cikin rawar murya tana mai son yin kuka. Sam bai ma bi ta kanta ba don bai jin me take cewa. Ciki kawai yake hararowa a zuciyar shi. Sam ya kasa ɗore bakin shi daga breast ɗinta da yake tsotsan su, baya ji dai baya gani. Jin tana shirin sa masa rikici ya sa shi danne bakin shi da nata yana ɓamewa. Kasa ko da motsawa ta ɗai don ta yarda tabbas a yau ta tabbatar da ita ɗin da take mar kallon yaro, gashi ya danne ta motsawa ta kasa. Gurnanin shi kawai take ji yana jan mata breast haɗe da matsa su yana murzawa yana sauke wani irin numfashi. Ji take bananan shi tana miƙewa sangal yana danna mata ita cikin yoyinta. Kuka ta fara tana son magana amma babu hali. Ganin har a lokacin bata daina fisge-fisge ba ne ya sa shi ware ƙafafuwanta yana zura alƙalaman tasa cikin jikinta. Wani irin ƙara ta saki wanda tun daga nan sai ta rasa a wace duniyar izayar take. Hannunta ta kasa ɗagawa don duk ya sagar mata da su. Wannan ya bashi damar yin aikin da kai tsaye ba sanya. Ƙara shigarta yake yi sosai ciki, ji kake ɓas ɓas ɓas. Nan take ya fara gurnani yana kai kawo a kanta don shi a yanzu daɗinta yake ji. Wani irin daɗi yake isar masa har kwanyarsa wanda bai taɓa jin shi a wurin kowace ɗiya mace ba. A haka ya dinga aikin shi babu ji babu gani fiye da awa 2 ya yi mata kaca-kaca suna a wannan matakin. "Kin san shi kuwa Hajiya? Kar ki bari ya ƙare baki saya ba, kar a yi babu ke." Sai da ya ji ko ina zamzam ya
Ya ji ko ina zamzam ya samu gamsuwa ƙwarai, ya samu ya kuma maida ta cikakkiyar mace, sannan ya koma yana mai maida numfashi na kusan mintuna 5. Fulɓa kam tana jin sa har a wannan lokacin hawaye ke sauka daga idanuwanta. "Fulɓa, ban san da wanda baki zan gode maki ba. Yau ina ji na a wannan rana ta fi min kowace rana daɗi da farin ciki a rayuwata. Ina son ki Fulɓa, bana son na rasa ki. Ban gina kwana a hakan da ni da ke ba." Wani irin bugu ta ji ƙirjinta ya mata, wato ma yanzu hakan bai gaji ba kenan. Abu da zuciyar da ke tambaya kenan. Ji ta ya ci gaba da cewa, "Na wahalar da ke ko?" Banza ta masa, wato ma bai san irin sukuwan da ya yi a kanta ba. Ba imani kenan. Matsar da jikinta gefe ta yi daga nashi tana jan bargo. Murmushi ya yi mata yana rufa musu bargo haɗe da ƙara manna ta a faffaɗan ƙirjinsa. "I love you Fulɓa, good night." Abin da ya ce mata kenan yana musu addu'o'i kamin ya lumshe idanuwan shi. Bacci mai daɗi na awon gaba da shi. Tana jin alamun yayi bacci ta raba jikinsa da nashi ta a hankali, amma sai ta ji ya riƙe ta ƙamƙam. Don dole ta haƙura, ita ma baccin yayi gaba da ita. Da asuba ya farka ya nufi toilet yana wankan tsarki, sannan yayi alwala ya fito bedroom ɗin ya tada sallah. Sosai ya musu addu'a kafin ya kammala ne ya ga ta miƙe ita ma ta nufi toilet ɗin. A gaggauce ta kammala wankan nata ta faɗa ta kammala wankan nata, sai girgiza kai take tana sauyin kanta da wahalar da ta sha a hannun Muhammad jiya. Yi yayi mata ratata tana yi.
Ya yi mata ratata. Tana ɗauke da tawul guda biyu a cikin banɗakin, ɗaya a kanta, ɗaya a jikinta. Alwala ta yi. Fulɓa, ya jikin naki? Kallon shi ta yi saurin yi, nan take ta kasa ɓoye damuwarta. Wayyo ni na shiga uku, ni Fatima na auri ɗan duniya mara kunya. Yanzu har ni kake tambaya ya jikin nawa? Murmushi yayi yana dariya ya kusa kubuce masa, sai basarwa yake yana faɗin, to me ba rashin kunya ba ne Fulɓe. Ai ba laifi miji ya tambayi matan shi lafiyarta, musamman ma idan shi ne sila. Kamata ma yayi ya ce kamata yayi ma na ce ta in buɗe ki gani. Ta girgiza kai tana ficewa daga toilet ɗin da sauri don ta lura zai iya yi mata ƙasa da tawul ɗin. Dariya yana bin bayan ta yana ganin yadda take ɗaga ƙafanta da ƙyar. Ganin ta tana sallah san wannan ya sa shi nufar mirror ya kimtsa kansa. Ficewa ya daga bedroom ɗin bayan ya kammala shirinsa cikin kayan exercise, yana fita don ya motsa jikinsa ya dawo. Bayan ya fita ne Fatima ta nufi mirror tana kimtsa kanta. Abin har dariya ya bani don sai da Fatima ta sa pad sannan ta ɗauki pant ɗinta da bra, sannan ta saka doguwar rigar atamfa mai launin zanen flower green da milk. Ba ta yi make up ba don ita ba gwanin sa ba ce. Goge fuskarta ta yi da foda tana komawa tana zama ta yi shiru. Ji ta yi cikin tana kamar kullewa saboda yunwa. Wannan yasa ta nufar tagar bedroom ɗin tana leƙawa kawai don ta ga gari da kuma yanayin gidan. Hango Muhammad ta yi ya kammala exercise ɗin nasa, a yanzu yana ta playing da ball ɗinsa yana bugawa cike da nishaɗi. Binsa da kallo take kawai sai ta tsinci kanta tana murmusawa haɗe da jin daɗin kallon nasa. Shi kuwa Muhammad tun tsayuwarta ya ganta, wanda ɗagowar idon da zai yi yana kallon wurin da ta yi saurin kaucewa kar ya ganta. Murmushi yana ci gaba da practicing ball ɗin kamar yadda ya saba a kullum. Kamar minti 3 ta ƙara komawa tana kallon yadda yake ƙwallon. Still ɗaga idanuwan shi yayi za su haɗa ido, aiko ta yi baya da sauri. Bata ƙara komawa ba sai ta ɗau kusan mintuna 5 sannan ta leƙa bata gan shi a wurin ba. Nan ta ƙara ware idanuwanta tana kallon can nesa ko za ta gan shi, amma ba shi, sai ƙwallon kawai ta hango a ƙasa. Ji ta yi ya rungume ta ta baya yana cewa Ji ta ya rungume ta ta baya. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke don har cikin ranta ta ji tsoron jin rungumar da aka yi mata. Jin muryar tasa ne yasa ta murmushi tana ware idanuwanta haɗe da kallon window ɗin ba tare da ta juya ta kalle shi ba. Ta ce, ina kallon mijina Muhammad, ko hakan zai zama laifi ne? Ta ƙara ce magana tana juyewa tana fuskantar shi. Haɗa idanuwa suka yana jefa mata wani irin kallo mai cike da ma'anoni wanda ya sa Fatima saurin sadda idanuwanta ƙasa. Murmushi yana matsawa haɗe da haɗe jikin shi da nata. Ya sa hannunsa ɗaya yana tallafo fuskarta a hankali, ya sa bakin shi yana kissing ɗin lips ɗinta. Rufe idanuwanta tai tana jin wani irin yanayi yanda yake shan bakin nata ya sa ta jin wani irin zut zut tun daga kafanta har zuwa tsakar kanta. Sai da ya ɗau kusan mintuna 3 suna haka kana ya sauke bakinsa yana kuma kissing ɗin saman goshinta. Kin yi kyau, ya yi magana yana kallon ta fuskarsa ɗauke da annuri. Jin shirin nata ya sa shi riƙo hannunta yana matse yatsunta a hankali, wanda ya sa ta komawa ɗaga idanuwanta na karo na biyu. Ya jikin naki, baby Muhammad? Buɗe baki ta yi jin ya kira ta da baby, sai kuma kawai ta sa masa dariya har tana ƙwarewa, wanda hakan ba ƙaramin saka shi nishaɗi yake ba. A kullum bai da burin da ya wuce ya ga Faɗimansa na cikin farin ciki. Ina bebin take a nan? Ta yi magana tana tsagaitawa da dariyar da take. Bai mata magana ba kuma bai bata amsa ba, sai matsowa yana ƙara rungume ta a karo na biyu. Yana nufar da ita sofa cushion ɗin. Fara lalubar ta yake yana sa hannun shi cikin rigarta yana shirin sauke bra ɗinta. Wani irin rarrautai da idanuwanta tana ɗan taɓa ɗan mitsilin bakinta tana mai shirin yi masa magana. Kissing ɗin lips ɗin nata ya cike da gwanewa kamin ya sauke bakin shi zuwa wuyanta yana kissing. Sanin halin abun nasa mataki mataki ne yasa ta cikin muryar kuka mai kama da shagwaɓa, wanda dama ya zama mata jinin jikinta, ta ce, ni dai don Allah Muhammad ka rabu da ni, wallahi ka yi min illa da yawa. Jin muryar nata ya sauya yake karkarwa ya sa shi ɗago idanuwansa da suke gab da rufewa yana murmushi da cewa, to yanzu waye bebin, ni ko ke? Shiru ta yi don ba za ta iya ce masa ba ita ba kamar yadda ya ce mata. Hannunsa ya kai yana shafo mararta yana ɗan ɗaga rigar nata, wanda cikin sauri ta riƙe hannun nashi tana faɗin, ni da kai. Dariya yayi yana cewa, okay, ni baby ne ko? Yayi magana yana kallon idanuwanta da fal tsoro ya bayyanar mata. To bebin ke na son shan mama. Buɗe baki ta yi tana mamakin jin rashin kunyar Muhammad. A zuciyarta ne take cewa shikenan, mai kuma yayi saura tunda har tsirara ya gani, dole komai ma ya faɗa min, babu kunya. Jin saukar bakinsa ta yi a breast ɗin nata yana tsotsar su haɗe da murza su yana matsa mata nipple ɗin a hankali ya sauke wani irin numfashi na jin daɗi. Muhammad shiru ya mata bai bata amsa ba. Muhammad sayo na, please ka ɗaga ni. Ci gaba ya don har cikin zuciyarsa yake jin daɗin shan su.
Na ji ni ce bebin ba sayona ba. Ka ɗaga ni, wallahi ban warke ba, kawai daurewa nake. Jiya saura ƙiris na rasa raina daga gangar jikina saboda azaba, yanzu ma fa sai da na sa pad. Jin da yayi ta sa pad ne ya sa shi kai hannun shi ƙasan vagina ɗinta yana sa yatsun shi don gaskata maganar nata, wanda har a lokacin bakin shi na saman breast ɗinta. Pad ɗin ko ya ji da gaske ta saka. Miƙewa yayi yana ɗago tare da sa dariya wanda ya fi kama da na mugunta. Don ta san Muhammad ba gwanin dariya ba ne. Ni kake wa dariya? Ba komai, na gode. Ta yi magana tana ɗauke ɗan ƙwallon da ya ɓangaro mata a ido. No baby Muhammad, ba haka ba ne, ai baki faɗa min da farko ba. Kin ɓoye min ne, amma ki shirya za mu je hospital a duba min ke yanzu. To mu je mu yi breakfast. Miƙewa ta yi cike da dauriya irin yadda ta yi da farko, wanda ita dai bata yi aune ba ta ji ya ɗaga ta cak yana nufowa falo da ita. "Michael, it is ready?" Ta ji yana tambayar wani cook da yake gudanar masa da komai da ya danganci girkin gida. "Yes sir," ya bashi amsa yana nufar kicin ɗin. Kunya ne ya ƙara kama Fatima. "Muhammad, please ka sauke ni." Bai bata amsa ba sai da ya isa dining sannan ya sauke ta. Komai masha Allah, dining area shaƙe da abincika kala-kala. Kallon ta yi wanda ita dai daidai shi take kallo. Kashe mata ido yayi ɗaya wanda ya sa ta saurin kau da kai, daidai Michael na isowa da flask yana ajiyewa. Juyawa yana tsayawa daga gefen su haɗe da gaishe su da masu barka da safiya. Yana tsayawa ko da akwai wani abun da za su buƙata. Umarni Muhammad ya yi masa na ya ba su wuri kamin shi da kansa ya fara mata komai don baya buƙatar wahalar masa da kanta. A tare suka yi breakfast wanda sosai Fatima ta saki jikinta ta cika cikinta da abinci, kana ta yi hamdala tana miƙewa. "Baki sha maganin ki ba," yayi mata magana daidai ya bata wasu tablet da ruwa ya bata su ta sha. Amsa ta yi tana sha, bayan ta ajiye cup ɗin ta kalle shi fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, "Na gode, is my job." "Ba sai kin gode min ba." Dan murmushi ta kuma tana taɓe baki haɗe da ɗaga kafaɗanta. Miƙewa shi ma yana goge bakin shi da ƙaramin tissue. Kana ya matso dab da ita, hannun shi ya haɗe da nata yana kissing ɗin goshinta. Kana ya ce, "Haka zaki rinƙa min in dai na yi miki wani abu da kika ga ya burge ki." Murmushi ta yi tana ɗaga masa kai. Murmushi ta tana ɗaga masa kai kawai tana riƙe da hannun nasa. Suka nufi tsakiyar falon da ya sha kayan alatu da ƙawa. "Shirya mu tafi asibiti a duba min ke." Yayi maganar yana kallon ta ido cikin ido. "A'a, ni fa lafiya ta lau Muhammad, na ji sauƙi. Ni dai mu je ka ci abinci da playing ball ɗin nan. Ina jin daɗin ganin ka a hakan fiye da na sha wannan maganin da ka bani. A kullum na fi son ganin farin cikin ka fiye da komai nawa. Yaushe ne za ku yi wasan Champions League?" Ta yi magana tana kallon fuskar shi wanda a wannan karon ɗan gefe ya kalla kamin ya ce, "Remain 29 days." Murmushi ta tana tuno da sauran nata kwanakin a duniya. Sai hawaye shar-shar. Sanin dalilin kukan nata ya sa shi rungume ta tsam a ƙirjinta don bubbuga mata baya yake yana mata magana a hankali wanda ni kaina bana jiyo me suke cewa. Dariyarsu da na ji ne wanda cikin goge ƙwallon Fatima ta ce, "Muhammad, idan na barka a duniyar nan wani abu zaka dinga tunawa da shi nawa. Abubuwa da yawa wanda daga ƙarshe na san zan biyo bayan ki ne. Soyayyar mu ta har abada ce Fulɓe. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba." "To mu je na ga yadda kake ƙwallon." Ta yi magana kawai don ta kawar da zancen, domin kuwa ita ta riga da ta daɗe da sanin cewa ta zo ƙarshe. Tana zaman jiran lokaci ne. Murmushi ya yi tare da barin falon. Tsawon lokaci suka ɗauka yana yi mata duk wani abu da zai mata sa ta nishaɗi, kawar mata dukkan wani damuwa nata, wanda hakan kuwa ya faru cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da ta manta damuwanta. Tabbas a yau ta kuma tabbatar da cewa Muhammad shine rayuwarta. Wanda in ban da raɗaɗin fitar rai azaban shi ta daban ne daga Allah ne, to da ta ce tana tare da shi ba za ta ji wannan raɗaɗin ba. Ni kaina na yi mamakin wannan abin ta faɗa. Yadda suke farin ciki da dariya, garden suka nufa wanda a saman wani carpet mai kama da grass carpet suka zauna. Miƙar da ƙafarta ta yi tana kwantawa a kan ƙafarta. Shiru ta masa bata tanka sa ba, kawai sai ta ɗauki wani silin tsinke tana kaiwa saman kunnensa a hankali tana waiwaya masa. Gigif ya yi saurin miƙewa daga ƙafar nata. Aiki nan Fatima ta sa masa dariya don ta tsorata shi sosai tana naɗe da ƙafafuwanta. Ta bayanta ya zo yana riƙo dukan hannayenta haɗe da mata cakulkuli. Aiko nan ta hau dariya tana miƙar da ƙafarta haɗe da faɗawa jikin shi tana ci gaba da ƙyaƙyata dariyar tata wanda shi ma dariyar yake yi. A wannan yinin rana sun kasance cikin nishaɗi da kwanciyar hankali, sun kasance cikin kulawa da juna da nuna wa junansu soyayya da tattalin juna. Yau kwana 2 kenan da tarewar Fatima da Muhammad.
Idan ta ga soyayyar da yake mata, wanda zubin ta yi kuka, wani zubin kuma ya rarrashe ta. A sallah kuwa har addu'a take Allah ya bata lafiya ta zauna da Muhammad ɗinta. Wata zubin kuwa sai ta yi addu'ar Allah ya sa masa dangana a rashinta. Tsaye suke a bakin swimming pool ɗinta tana zubar da hawaye, wanda a kwana biyun nan kullum a cikin shi take. English wears ne a jikinta, riga da wando jeans wanda bai riga sun saukar mata ba. Kasantuwarta ya nuna mata irin shigar da ya fi so kenan. Ita kuwa a kullum tana komawa ne sanya tana so ta sanya shi nishaɗi ne. Shi ma ƙananan kaya ne a jikin shi, kusan kama da na Muhammad titir hakan yake. Sayo ko bayan ba ni a rayuwar nan, ka yi haƙuri ka kula da su Mommy da Daddy, mama na, don Allah. Murmushi yayi yana danne abin da ke taso masa a zuciya don baya son ganin damuwarta, bare kuma har ya bari ta ga nashi damuwar. Sorry matan, zaki ji sauƙi, kin ji my love? A'a Muhammad, kawai ka ce zaka yi haƙuri, idan yau aka ce maka na mutu zaka min addu'a ne kawai. Wani irin zazzafan ƙwalla ne yayo masa, maida shi yayi yana juya bayan sa da cewa, "Hauna goya ki." Waigawa gefenta tayi tana ganin 'yan tsirarin ma'aikatan gidan, kowa na aikin gabansa. Kai Muhammad, ni zaka goya? A'a, mu je, zan tafi da ƙafana. Ta yi magana tana kau da kanta. Cike da jin daɗi ta daina kukan ya ce, "Please Fulɓe." Tsayawa ta yi tana ƙin hawa bayan nata da sunkuyo mata. Ganin ta ƙi hawa ne ya sa shi sa hannun shi da kanshi yana janyo ta jikin shi haɗe da ƙara sunkuyo mata bayansa. Hayewa bayan nata ta yi, nan ya tashi yana goye da ita. Juyawa ya yi da ita, nan ta ƙanƙame shi tana dariya, wanda shi ma dariyar yake yi. Falon suka nufa a haka suna tafe yana janta da fira. Suna dariya cike da jin daɗi. A falo suka tsaya. Wanda jin ya tsaya ne yasa ta ɗago kanta don ganin lafiya. Aliyu Haidar da Lukman da Khadija ne dukansu zaune. Dariya suka sa da ihu suna faɗin, "Masoyan asali." Luk Fatima ta yi a bayansa, kunya duk ya ishe ta. Dariya Muhammad ya yana miƙewa yana ƙara riƙewa yana ƙarasawa tsakiyar falon. "Please Muhammad, ka sauke ni." Shiru ya yi mata ya sauke ta, sai dai ya isa ita tsakiyar falon sannan ta sauka. Khadija ne ta ware hannayenta suka rungume juna cike da farin ciki. San bata tsaya gaisawa da su Lukman ba, ta ja hannun Khadija suna nufar can falon tana tsakiya. Can falon ta na tsakiya. A nan ma kankame juna suka yi suna dariyar farin ciki. Khadija, ya su mama, Umma fa, su Haddarabi duk ba su zo ba? Dariya Khadija ta sa tana faɗin, "A'a, sun bari ne